Jita mai waƙa.
Sanya abin ya sha masa kai.
Wai maganar gaskiya, waye ya fi kuɗi tsakanin Ali Jita da Ado Gwanja?
A koma kan aiki, abun faɗa na mai mouth ba da su muke.
A yau za mu raba wannan gaddama, ku tsaya har ƙarshen wannan bidiyon don ku sani, amma in yau ne farkon ku zuwa wannan shafin, ku danna mana wannan tambarin subscribe.
Sula buɗe ƙofa, yau ga amarya.
Saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa.
Bori ya kashe boka, gayin mu da mata.
Bisa ga binciken daga ƙwararrun shafuka irin su Google da kuma shafin Nupebase a yanar gizo, mun gano da cewa Ado Gwanja na da kimanin dukiyar da ta kai $400,000. Aka ji wannan kuɗin a zuwa naira, a duk dola a 700 yana da miliyan 280. Ku sani da cewa wannan kuɗin zai iya ɗara haka saboda ya dangana ga exchange rate ɗin a lokacin da ya juya kuɗin shi ko kuma lokacin da ke juya kuɗinsa.
Rana da wata suna da haske, gimbiya ta seke soyayyar.
Shi ma Ali Jita mun gano da cewa yana da kimanin dukiyar da ta kai 5 million US dollars. In aka ji wannan kuɗin a zuwa naira, ya kusan 2.5 billion naira kenan based on exchange rate ɗin da muka amfani da shi a 700 per dollar kenan. Aka sani wannan kuɗin zai iya fin haka saboda dola tana faɗuwa tana sake kuma tashi. Sabili da haka, bisa ga binciken mu akan waye fi wani kuɗi a cikin su, tabbas ta ɓangaren samun kuɗi Ali Jita ya fi Ado Gwanja. Ga kuma hanyoyin da suke samun kuɗi nan da za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon.
Ki ganta, ita ce sarauniya ta ai.
Wata hanyar da take kawo musu kuɗi sosai shine jakadanci da talla. Kun san kuma jakadanci yana buƙatar mutane masu mabiya da yawa, wato fans kenan, followers. Sabili da haka shi Ado Gwanja ya ɗan fi Ali Jita followers a Instagram da kuma sauran shafukan yaɗa zumunta. A Instagram kawai Ali Jita yana da followers ɗin da suka kai 1.5 1.4 million followers, sorry. Sannan shi kuma Ado Gwanja yana da followers ɗin da suka kai 1.5 million followers. So hakan ya sa shi a ɗan fi shi gaba ta ɓangaren jakadanci. Sannan kuma shi Ado Gwanja yana yi wa babban kamfani masu yin wayar da ake kira da suna Itel, yana musu jakadanci. Wannan kuma jakadancin ba ƙaramin kuɗi yake ɗibo mai ba.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyana maza da mata, babba da yaro da ke ƙasar Ghana. Ina farin cikin sanar da ku cewa ni Ado Isa Gwanja an samu wata dama wata za mu kasance tare da ku mu raya zumuncin juna.
Ba kai dai jakadancin da yake ba kenan, amma shine dai babban jakadancin da yake a yanzu. Sannan shi kuma Ali Jita shi ma yana yawan su jakadanci da kuma talla, amma dai na duk jakadancin shi ba su kai girman na Ado Gwanja ba. Sabili da Ado Gwanja na yi da babban kamfani ne, wato Itel, kuma ba ƙaramin kuɗi yake samu ta nan ɓangaren ba.
Kin mini kwarkwasa sanni ir hutu sama ko kasa Nafisa.
Wani shafin da yake kawo wa mawaƙa irin su Ali Jita da Ado Gwanja kuɗi sosai shine YouTube. Ba ƙaramin kuɗi suke samu ta wannan shafin ba. A duk wata Ado Gwanja yana samun kuɗin da ya kai, in mutane ba su kalli bidiyoyinsa sosai ba, yana samun kuɗin da ya kai sama da 260,000 a watan. Kuma in mutane sun kalli bidiyoyinsa sosai, yana samun kuɗin da ya kai sama da 520,000. In aka lissafta kuɗin nan a shekara, yana samun kuɗin da ya kai a YouTube, in bai samu views sosai a shekarar ba, yana samun kuɗin da ya kai sama da 3.1 million. Sannan kuma in ya samu views sosai a YouTube channel ɗin, yana samun kuɗin da ya kai sama da miliyan 6 da dubu 300.
Bari dutse, na ga gidan da ya cike ya batse.
Sannan shi ma Ali Jita ba basa a baya ba. A shekara yana samun kuɗin da ya kai daga YouTube, in ya samu views sosai, yana samun kuɗin da ya kai sama da miliyan 5. Sannan bai samu views sosai ba ya channel ɗin, yana samun kuɗin da ya kai sama da miliyan 2,100,000, miliyan 2,400,000. Sannan a wata in ya samu views sosai, yana samun kuɗin da ya kai sama da 470,000. Sannan kuma in bai samu views sosai ba, yana samun kuɗin da ya kai sama da 200,000. Ta ɓangaren YouTube channel da wannan Ado Gwanja ya ɗan fi Ali Jita samun kuɗi ta wannan ɓangaren.
Aha! Ali Jita, fasihi, basiri, mai zazzakan murya kamar zuma farar saƙa, a gaida ɗamsa mulmulan mawaƙan Hausa, maje zuwa duniya labari.
Yanzu za mu yi magana ta ɓangaren shows da kuma events da ake kiransu. Eh, ta ɓangaren shows da events za mu iya cewa Ali Jita ya ɗan fi Ado Gwanja kaɗan, saboda Ali Jita ya daɗe a music industry ɗin Kannywood fiye da Ado Gwanja, kuma fi jin waƙoƙinsa fiye da na Ado Gwanja. Sabili da haka mutane da yawa masu irin event da kuma shows haka an fi kiran Ali Jita.
Shi ma Ado Gwanja ana kiran shi, amma dai Ali Jita ya ɗan ɗara shi kaɗan. Kuma abin da ya ƙara wa Ali Jita armashi fiye da Ado Gwanja shine da cewa Ali Jita ya fi Ado Gwanja samun lambobin girmamawa. Ali Jita yana da lambobin girmamawa da suka kai 15, bayan shi kuma Ado Gwanja yana da lambobin girmamawa da suka kai 5. Sannan kuma ta ɓangaren albums, ko da ke duk yawan albums su ɗaya, shi ma Ali Jita yana da albums ɗin da suka kai 7, shi ma Ado Gwanja yana da albums ɗin da suka kai 7. Kan da cewa ba wai yawan waƙoƙin bane ko kuma yawan albums ɗin bane kuɗi. Quality ɗin albums ɗin da kuma yawan san da mutane suka yi wa albums ɗin shine kuɗin. Ta ɓangaren waƙoƙi, mutane da yawa suna son waƙoƙin Ado Gwanja, shi ma kuma Ali Jita ba tayar baya ba ce. So a wannan ɓangaren da ba a iya tantancewa ya fi wani ba, amma dai bisa ga daɗewar Ali Jita a ɓangaren waƙoƙi, za mu iya cewa ya ɗan ɗaga Ado Gwanja samun kuɗi ta wannan ɓangaren. Shi sa ma imanin da ke sa, wato net worth ɗin sai kai $5 million, shi kuma Ali Jita nasa, Ado Gwanja nasa yana nan a $400,000. Amma ku gaya mana ko a cikin a ganin ku ya fi wani a cikin su, ku gaya mana akwatin comment.
Sun yi abin ya sha musu kai, wai ya haka ne, wanka ya bi jiki.
Sannan ta ɓangaren kashe kuɗi fa, za mu iya cewa Ali Jita ya ɗan fi Ado Gwanja ta ɓangaren kashe kuɗi, saboda Ali Jita shi yana da yaran da suka kusan, ina ganin uku ne ko huɗu, shi kuma Ado Gwanja yarinyarsa ɗaya ce kawai.
Ali Jita.
Sun san da cewa kashe-kashe kan iyali zai yi wa Ali Jita yawa fiye da Ado Gwanja. Kuma Ado Gwanja matar shi sun rabu, shi kuma Ali Jita suna tare nan da matarsa.
Za ki zo ne ko ba za ki zo ba? Aha. Kai, na ce miki za ki zo ne ko ba za ki zo ba? Eh.
Sannan shi Ali Jita yana zama a Abuja, a wani babban gidansa Abuja. So kun san kuma rayuwa a Abuja kuɗi ce sosai, ta fi tsada. Sannan shi kuma Ado Gwanja yana zama a babban gidansa a Kano ne. Ko da ke duk suna rayuwar manyan mutane, manyan masu kuɗi, suna zama a babban hotel in suka je show, da kuma hawa private jet da hauransu da hawa motoci masu tsada. Eh, duk su wannan suna yin su. Wannan dama normal rayuwar manyan mawaƙa ne, shahararrun mawaƙa da suka yi suna sosai.
Na yi mini ciwo.